Sai asiri na biyu da izinin Allah, asiri ne na layar ɓata, amma wanda ya haɗa ya cuci wani to ban yafe ba. Domin yanzu almajirai da yawa mun zama sai dai addu'a. Domin mu ba za mu cuci 'yan uwanmu ba, za mu ɓaci juna ba, amma kuma ya kamata mu dinga yi wa juna jan kunne domin tamu ta yi kyau. Layar ɓata dai ana samun wato rigar makaho, wannan ba wahala take da ita ba. In an samu rigar makaho, sai a samu gashin makauniya, gashin kanta wanda a yi mata kitso tsifa a ciro shi, sai a zuba a cikin rigar makahon. Idan a zuba a ciki sai a samu wato ainihin sandar makaho ita ma a ɗan gutsura sai a zuba a ciki. Idan a zuba a ciki sai a je a samu wannan ciyawa da gidan tururuwa suke watso ta ciki, suke fito da ita daga gidansu, irin diddigar abinci da sauransu, shi ma sai a zuba a ciki. Idan ai haka shikenan aiki ya kusa haɗuwa. Mutum sai ya ɗinke wannan rigar makahon da wannan karikitan a ciki. Sai dare ya raba mutum sai ya je ya samu tsamiya ya maƙala wannan abu a jiki. To idan ka koma da safe za ka ga an sauko da ita ƙasa an ajiye ta, to sai ka ɗauka. Idan ka ɗauka sai ka je ka sa a rufa maka ita. Idan an rufa maka ita to ɗaya abun ne yake da wuya. Domin wannan laɓata ce ba ta karyewa, ba ta lalacewa, duk bala'in mutum wallahi bai isa ya karya maka ita ba. Idan har kai wannan, amma gaskiya baƙin aiki ne, sai ka samu mace. Idan ka samu mace sai ka ba ta wannan layar, ko matarka ko wata, ka ce da Allah kana so ta yi ma wani taimako. Za ka ba ta 100,000 ko miliyan 1 ko nawa ne. Wannan shine babban aikin. Ta sa ma ita a farjinta ta kwana, ta ji tsoron Allah ta sa ma ita. In dai ta sa ta kwana da ita, washe gari ta ciro ta baka, la shakka fihi, la shakka fihi wa huwa kafir. Duk mutumin da ya shakka akan wannan to ya kafirta, domin wannan sahihi ne kuma ingantaccen asiri ne na laɓata. In dai ta fito da ita sai kai maza ka karɓa, ka je a samu baƙar fata kowace iri ne, ka ce wa dukun ya ɗinka ma ita idonsa a rufe, ka tsira masa ido. In dai ya buɗe ya ɓata maka aiki, idonsa a rufe ko nawa ne, a nan ka fara gwadawa. Yadda za ka fara gwada ta shine idan ka karɓi layan, in dai kana so ka ɓata, ta bambanta layoyin ɓata. Sa ta a baki za ka yi, da ka rufe bakinka ka ɓata alfarma annabi da alƙur'ani, da ka buɗe bakinka kuma shi ke.